Malamai ku munafukai ne, malamai ku maciya amana ne. Kun kira mu, mu zo mu zaɓi wadda kuka ga shine daidai a wurinku. Muka amsa, muka zaɓa, yanzu muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kuɗin makarantar yaranmu ya gagare mu, kuɗin mai ma ya gagare mu, zumunci ya gagare mu. Kun ja baki kun yi shiru, bayan kun ya ja baki kun yi shiru, za mu yi zanga-zanga ma kun zo kun ce haramun ne, ku wani irin munafukai ne. To yanzu abin da ake gaya malamai kenan. Ko ba shi ake gaya malamai ba? To wallahi dama abin da nake jin tsoro kenan kar ya faru. Wannan nake jin tsoro kada darajar malamai ta zube ta kai ma talakawan ƙasa ne suke fito na fito da su ayyuhan nasu. Har ta kai ma suka faɗi magana ta zanto ba ƙima. To yanzu an fara zuwa gurin. Ku shiga ku hau social media ku gani. Kuna gani ko ba ku gani ko? To magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Wala abin da muke jin tsoro kenan. Har hotunan su ana sakawa ana zagi, ni kan na gani ai an tuturo mini. A sa hoton malami ana zagin sa ana ce masa munafiki. Ka kira mu mu yi kaza mu yi kaza, amma yanzu mun shiga halin kakar kai kai gom. Da mu ne fito mu nemi haƙƙin mu ka ce haramun ne. Haramun ne a gidan uwar aka suka faɗa. Kun gane ko mu gane ba ne? To abin da muke jin tsoro kenan. Yawa, na'am, eh. Alaikum assalam. Eh, an kai matsayin da yanzu al'umma suna magana cewa duk wani malami da ya hau mimbari ya ce zai hana su za fita, za su rikito da shi. Naji suka ce za su rikito da shi akan mimbarin, kuma wallahi da su yi haka, wallahi da su yi. Ah, to mutane sun je bongo, ka tashi baka ci ba, da rana baka ci ba, da daddare baka ci ba. In ka je ka samu dan kuɗin ma, saboda naira ta zama valueless ba ta daraja, in da ka sai abu guda uku ka sai ɗaya ya ƙare. In ka samu kuɗin kana so ka sai abu 10, ka sai uku ya ƙare. Baka gama da damuwan ta safe ba ga ta rana, baka gama da ta rana ba ga ta dare, baka gama ta dare ba kana jin na safe. Ku tambayi masu gida halin da suke ciki nan yanzu. In ya ci da daddare na tunanin na safe matarsa za ta tambaye shi, ya ce babu ko ce yaya. In ya ba da na safe na tunanin na rana da a ce babu, har babun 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 ta yi yawa, ya faɗe ta, ya faɗe ta, ya magaji. Har matan suna uzuri sun zo ba su aure yana mutuwa. Kuma zinace zinace yana ƙaruwa sakamakon mata suna neman abin da su ci da 'ya'yansu. To ina za mu je da wannan? Gaskiyar magana malamai ku gyara tafiyanku, ga wani can a baya. To bismillah, go. Wa alaikumus salam. Eh, su malamai wadda ba na Allah ba suna ba da uzuri inda ya daidai da bin son zuciyarsu da ra'ayinsu. Ɗaya kuma wadda bai dace da su nuna ba uzuri. A wannan abin da ya faɗa daidai ne. Malamai masu karanta da yawa abin da suke so sai su kare, sai su ba da uzuri a kai. Wadda kuma ba sa so ba su ba da uzuri. Wannan ya faru lokacin bullowar Boko Haram a ƙasar nan. ‘Yan Boko Haram suka ce aske gemu haramun ne, muka ce mun daidaita. Har ma suna ƙalubalantar 'yan sanda da sojoji a lokacin kafin a kai ma ɗaukan makami, cewa don me suke aske gemu, gemu haramun ne, aske gemu haramun ne. Sun faɗi wannan. Suka ce kuma babu wani uzuri don kana aikin gwamnati ya sa ka aske gemunka. Kai ba su ba, 'yan shi'an ƙasa nan su Alzakzaky da lokacin da suke brothers suna barin gemu, suka ce aske gemu haramun ne, duk sun faɗa. Amma daga baya sai suka bai kansu uzuri. Lokacin da aka yi musu wani dukan kawo wuka a Kaduna zamanin Abacha, duk wanda suka tafi da rawa da gemu sai suka dawo nan Bauchi ba gemu. Saboda lokacin da an ga ɗan gemu ko brothers ne. Aka ce me yasa suka yaka? Suka ce don su ɓoye kama uzuri. Cewa wa ana ba da uzuri? Duka, tsoron duka ko tsoron jami'in tsaro yakan sa ya biya mutum uzuri a suke gemu? Ko haka ne ko ba haka ba ne? To sai gashi su waɗannan 'yan da mamadakila ɗin Muka kalubalance su da cewan ku ba mu uzuri in kun ji mu hau kan mimbari mun yi inkari ma gwamnati don tsamo talakawa, tsamo al'umma. Ba muna yi don kanmu ba ne, Allah ya sani. Ku ba mu uzuri, suka ce ba uzuri. Ba uzuri, ya saba manhajin Ahlus Sunna. To, mun ji. To, ita wannan demokuraɗiyyan kuma da kuka ja baki kuka shiru ake yin ta, ake saba ma Allah, ake dokoki ba na Allah ba, ba na shari'an Allah ba, nan kun bai wa shugabanni uzuri ko? Da ke kuna son su. Kuna son shugabanni, kun ba su uzuri, kun zama yaransu, kun zama 'yan aikansu, kun ba su uzuri su yi dokoki wanda ya saba ma Allah, ku ja baki ku yi gum, su suna da uzuri. Amma malamin ya fito inkari akan mimbari, shi bai da uzuri. To kaga abin da bawan Allah ce ya faɗa gaskiya ne. Malamai ko masu karantarwa sukan ba da uzuri akan abin da suke so, amma abin da ba su so in kai ba uzuri, sai su yi attacking ɗinka. Wannan ba adalci ba ne. In kun ba su uzuri, mu ma ku ba mu uzuri. Ko ba haka ba ne? In kun musu excuse, mu ma kuma ku karɓi excuse ɗinmu. Malam, Allah ya saka da alheri. A gurguje malam, dan abin namu da yawa, mutuwa ta shiga kasuwa. Ci gaba. Nijar. Malaman ƙasar nan ta kowane ƙungiya, Tijjaniya ne, Ƙadiriya ne, Izala ne, Brothers ne, gargajiya ne, duk malaman suka haɗu. Suka je suka bi shugaban ƙasa. Suka tafi Nijar. To ai ka san wannan tafiya Nijar akwai escort. Akwai escort. Yawwa. Kafin ka bar gidanka, za ka ajiye na cefane, an ajiye maka. Akwai kuɗin kwanan daji, ko gane ba ne, akwai kuɗin guzuri in dollars. Kaman gwamnati ne ta baka kujerar aikin haji. Akwai BTA ɗinka in dollars da a baka kafin ka bar ƙasar nan. Saboda haka wannan kar ka yi mamaki in malamai sun haɗu wannan, sun ci, an ba su, kuma ba malamin da ya sai fito ya ƙaryata ya ce ba a ba su ba. In akwai, fito ya faɗa. A to, ni ba ni faɗan magana ta ƙarya, sai na bincike a kai, ba da ka nake faɗa ba. To amma kukan 'yan ƙasa in za su kai, za ku ba su? In za su kai kukan ƙasa su haɗu su kai, za ku ba su wani abu? Ai, haka kaga ai the difference is clear, abun ba ɗaya suke ba ne. Akwai bambanci tsakanin wancan da wancan. Wancan akwai escort da ake ba su. Duk taron da a yi a gidan shugaban ƙasa ne da malaman nan da a yi, akwai abin da ake, akwai kuɗin sallama. Saboda haka wannan za su iya haɗa kai su yi, amma halin da talaka yake ciki ba za su yi wannan ba, ba za su yi ba. Sai za ka gani muke baran-baran da su. Dan bana goyon bayan ra'ayinsu irin wannan. Allah ya saka maka da alheri. Ka ƙarisa ko ba ƙarisa ba?
Wato malam, talakawan ƙasa yanzu kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Sun ce tun da wannan matsalar ya kai cewa wancan ma sun iya yi, amma halin da al'umma suke ciki ba su iya fitowa sun yi magana ba. Wallahi malam, akwai da yawa talakawa sun ce insha Allah zaɓe in malami ya zo bari ya zo ce musu ko wani musulmi musulmi, wallahi sai sun yi waje shi saboda
Da kun ji malamai, ku yi hatara. Wai kada zaɓe na gaba ya zo, ka hau mimbari ka ce ayi wane da wane. Za a sauko da kai ba da shiri ba, ko ma a fitar da kai ta window. To ku yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah ya sauwaka, Allah sa a gyara.